Idan ba ku manta ba, muna zaman biki, muna zaman meeting na abokina Malam Awal. Za mu gabatar da aurensa ran 3 ga watan 4, amma ni nawa babu labari. Sai gashi yau Allah ya sa na yi aure, na riga Malam Awal. Akwai kuma ƙanina Aminu Daudure, shi ma wanda muke ta shirye-shiryen aurensa cikin watan 3 nan idan Allah ya yarda. Ni kuma nawa babu labari, Allah da ikonsa sai yau gani na zama ango, na riga su. Na biyu, akwai MC Sungu Sungu sima wanda yake ta faman shirin aurensa. Ni Musa MC babu labari. A kulle yaumin abin da dattijo na yake ta gaya min, "Musa MC, ka yi aure da 'yan uwana, ka yi aure." Nakan gaya musu aure nufi ne na Ubangiji. Aure ba a mata gaggawa, ko na tara ko ban tara ba, idan auren nan ya zo, in Allah ya yarda zan yi shi. Wannan rana ta zama mun babban tarihi a rayuwata, har da 'yan uwana gaba ɗaya, musamman ita kanwata Mrs. Dogara. Ba abun da zan ce ma wannan baiwar Allah sai dai Ubangijin Allah ya yi mata albarka. Dattijo na kullum abun da yake ta kuka, yake ta rashin lafiya a kai, "Musa, ka yi aure." To ina roƙon Allah, wakilin can ba ka samu lafiya, yaronka ya yi aure, ya kuma samu mata irin wanda ta dace da shi. A kulle yaumin idan na yi sallah nakan roki Allah Ubangiji ya bani matata, kar ya bani matan wani. Insha Allahu ni kuma Allah ya ji kukana, ya share mun kukana, ya bani matata, ita ce Mrs. Kulchumi. Ba zan fasa ce hajiya ba, don ina da niyya in biya mata kujeran Makka ko ban je ba. Wannan yarinya 'yar albarka ce kuma 'yar aljanna ce. A kullum baran manta ba, mun zo mun yi launching na wannan baiwar Allah ranar Asabar. Idan ba ku manta ba, ni ne na kasance MC a wannan rana. Ango nata ya zo a wannan rana. An gama shirye-shiryen komi. An zo an yi maganan wuta a gurin Musa MC. Mun shirya kuɗi naira 6,000 dare ɗaya, kuma su za su zuba mai. Suka bani advance naira 3,000, na karɓa na sanya a aljihuna. Sati muka kwashi kaya da ni da abokan arziki na DJ S-Boy da MC Sungu Sungu, na sa canvas ɗina na ɗaura kayan aiki na, muka ci gaba da aiki. Na taka rawa, yawanci a nan suna da bidiyonsa, amma ina roke ku, na roki Allah ku yi haƙuri ku share wannan bidiyo na wannan rana. Kuma ita matata ina mata alkawari, rawan da na taka a daren yau tare abokaina da 'yan uwana da iyayena, na yi mata alkawari ga Allah, wannan rawan duk inda na je aiki, Sungu Sungu, sai ka yi haƙuri, idan za ka nemi wanda za ku taka rawa da shi ka nema. Ni yanzu Musa MC idan na je biki, iya in yi magana in gabatar da program, zance in taka rawa ya ƙare. Amarya, ki yi haƙuri, kar ki ɓata rai. Ki ga na taka rawa a nan, dole ne in taka rawa don ba ni da ranar farin cikin da ya rage mu a wannan rayuwa in ban da wannan rana. Saboda haka na taka rawa ne da abokanaina domin in mana bankwana da 'yan uwana da iyayena. Saboda haka na miki alkawari ni ba zan sake zuwa wurin biki in taka rawa ba. Balle wata ta gani ta ce Musa MC ya iya taka rawa.
Ba za ka je auren mu ka taka rawa ba?
To, abokanai na ku yi haƙuri. Saboda haka iyayena mata, goggonaye na, na gode muku, na gode muku. Ba abun da zan baku, ba abun da zan gode muku da shi sai dai in ce Allah Ubangiji ya yi muku albarka. Sanadiyyar Musa MC ban shirya yin aure ba, amma sai a kwana 7 na yi aure. Ina gani a Najeriya ya kamata a sa ni a cikin tarihi, domin saboda ba wanda ya ɗauko irin wannan aiki a ƙasan Vere har ya gabatar ya idar da wannan sako. Idan mutum zai shekara gayyata a biki, ina ganin da wuya ya tara irin jama'an da na tara yau. To Allah na gode maka. Wannan kaɗai arziki ne a gare ni da ni da matata Kultumi. Saboda haka ina gode ma Shi wanda ya zo taya ni hira a yau, wato babban amini na a Jigarau. Kai ma ni ba zan biya ka ba, Allah ne zai biya ka. Ina roƙon Allah cikin sati 2 zuwa 3 mu sake haɗuwa ranar suna da ni da Hajiya Kultume mun haifi 'ya'ya 'yan biyu.
Sati nawa?
Sati 2. Ba ku yarda ba kenan? To, na ɗauki wannan dama, Hajiya Kultumi ta ce in gode ma jama'a na wannan fili gaba ɗaya, musamman 'yan uwanta wayanda suka taya ta wannan hidima na biki. Don Allah, don Annabi, samarai, mu riƙa koyi da irin wannan halayya, kuma 'yan mata kuma ku riƙa koyi da irin wannan halayya. Wannan hali da wannan yarinya Kultumi ta yi, Allah Ubangiji ya yi mata albarka. Allah Ubangiji ya yi mata albarka.
Kai ma Allah ya ma.
Ba abun da zan ce ba abokanai na da 'yan uwana da abokan arziki, duk da wanda suka zo da wayanda ba su zo ba, da wayanda suke niyyar zuwa Allah bai yi zuwan su ba. Ni ba abun da zan ce musu sai dai Allah Ubangiji ya musu albarka. Hajiya Kultumi, sai ki yi haƙuri, don saboda abokanai na yawanci a nan ba su yi aure ba. Kar wata rana in ce miki zan je auren Linta a Ngurore, ki ce ba haka ba. Ga Linta ya zo aure na. Kar lokaci in ce musu zan je auren Habu Playboy a Cigari, ki ce ba haka ba, ga Habu Playboy a gabana. Akwai abokina, amini na Bello Latricia Mafeu, shi ma yana nan. Musamman shi Malam Awal, idan baki manta ba, 3 ga watan 4 bikin aurensa. Amma na miki alkawari baran taka rawa irin na yau ba, don shi ma don bai da mata ne shi sai taka rawa irin nawa. Kin ji ko? Yawwa, na gode. Saboda haka jama'a, ina so ku taya mu da addu'a da ni da Hajiya Kultume, Allah ya kare mu da sharrin masharranta. Allah ya kare mu da sharrin masharranta. Ba abun da zan ce muku. Na gode, na gode, na gode. Ina ganin hiran nan ya kamata mu yi haƙuri mu dakata da shi haka, domin gobe akwai hiran kaninmu, wato shi Aliyu, shi ma gobe muna shirin mu je mu taya shi murnan farin ciki da shi da iyalinsa, ko in ce matarsa. Saboda haka baƙin da kuka zo, da Allah kar ku yi nisan kiwo, akwai patrol da sauransu. Yanzu lokacin zafi ne, ko a waje mu je mu yi haƙuri mu ɗan kwakwanta. Gobe idan safiya ta waye, kowa ya kama hanyarsa. Don Allah, na gode muku, na gode, na gode. MC Tabako na sungus sungus. An ce yanzu ba za ka gayyace ka zuwa launching ba don muna ƙwace kayan matan mutane. To yanzu yaya kenan? Na gode jama'a, al'umma na fili gaba ɗaya. Don Allah ku yi haƙuri ku tafa min da ni da Hajiya ta Kultumi.